Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Talata, 29 ga watan Zulqa'ida, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 27 ga watan Mayu shekarar 2025 miladiya. A wani bincike da Matashiya TV ta yi cikin makon da ya gabata, ta sake gano wasu ƙauyuka da mutane ke shan ruwa tare da karnuka a jihar Kano. Mutanen ƙauyukan Munari da Madari da wasu ƙauyuka takwas a ƙaramar hukumar Warawa sun ɗauki tsawon lokaci suna amfani da gurɓataccen ruwan sha a rayuwarsu. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya bayar da umarni domin fara duba jinjirin watan Zulhijja daga yau Talata. A wata sanarwa da Farfesa Sambo Wali Junaid ya sanya wa hannu, sarkin ya bayar da umarnin fara duba jinjirin watan daga yau Talata da ke zama 29 ga watan Zulqa'ida shekarar 1446. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai tafi ƙasar, wato jihar Lagos, domin halartar bikin cikar shekara 50 da kafuwar ƙungiyar ECOWAS. Hakan na ƙunsha wata sanarwa da mai magana da yawunsa Bayo Onanuga ya sanya wa hannu jiya Litinin. Shugaban zai tafi birnin Lagos ne a yau Talata. Masu ruwa da tsakiya birnin tarayya Abuja sun kulle babbar helkwatar jam'iyyar PDP ta ƙasa. An kulle helkwatar ne a jiya Litinin. Bayan rufewar ne kuma masu ruwa da tsaki na jam'iyyar suka shiga wata ganawa, ko da dai ba a bayyana dalilin rufewar ba zuwa yanzu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wata ganawar sirri da shugaban hukumar tattara haraji ta ƙasa FIRS bayan da hukumomin birnin tarayya Abuja suka kulle ofishin su kan ƙin biyan haraji tsawon shekaru 25. Haka kuma shugaban ya yi wata ganawar sirri da ministan kasafi da tsare-tsare da ministan ma'adanai da kuma gwamnan jihar Borno Babagana Zulum. Majalisar Wakilai a Najeriya ta janye ƙudurin samar da dokar da za ta tilasta wa 'yan Najeriya yin zaɓe. Shugaban majalisar Tajudeen Abbas ne ya sanar da haka ta bakin hadiminsa Musa Karish, wanda ya sanar da hakan jiya Litinin a wata sanarwa da ya raba manema labarai. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa